Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 10. A daren yau, ‘ya'yanta da suka zo ganin jikinta bayan sun baro ɓangaren mahaifinsu. Muhammad ya haye gadon ya kwanto dab da ita, ya ɗora kansa a tafin hannunta yana kallon ta ya ce, "Momi, haka Ami take min idan na ce ni sai na je wajenki na kwana. Please ki bar ni in yi barci a haka." Abdullah na kallon sa ya ɗan kame haɓa ya ce, "Kai, kawai ba za ka girma ba?" Muhammad ya ƙyale su saboda ya san mamansu ba ta son mitar nan tasu da rigima. Balle yanzu dare yayi kowa ya kwanta. A tausashe bayan ta yi murmushi ta ce, "Yi kwanciyar ka yaran kirki. Kai ma idan kana so, taho Abdallah makwanta." Abdallah ya ɗan zaro ido kafin ya girgiza kai abinsa. Ya nufi doguwar kujerar da ke ɗakin yana cire rigarsa. Ya yaye kwanciyarsa yana cewa, "Momi, ni kam ai soja ne, bana son ragwanta. Irin ta yaron nan, good night." Najiba ta saki murmushi ta jiyo tana kallon sa. Ta ce, "Ka yi addu'a fa kafin ka yi bacci." Ya zauna yana yi, shi ma Muhammad ya zauna yana yin addu'ar, zuciyarsa cike da farin cikin zai kwanta kusa da mamansa, domin shi baya taɓa ganin girmansa. A kullum gani yake yi ƙarami ne shi, shekara 7 ne fa kaɗai. Amma sai mamansu ta rinƙa cewa sun girma, su rinƙa kwanciya a ɗakinsu ko kuma su yi tafiyar su wajen Ami. Wani lokacin idan rigimar ta ƙi fasuwa, mahaifinsu ke tafiya da su ɓangarensa kuma ya yi kwanciyarsa a tsakiyarsu su yi baccinsu. Dan dai tana iya yin ta ne wajen ƙin hakan ko don kar Nadiya ta ga ba a kyauta mata ba. Bayan riƙo da carbi da ƙoƙarin ganin ta cire damuwar da ke zuciyarta, ta samu barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Zuciya cike da sake-sake, amma kuma barcin na ɗauke ta, ta manta komai, ta rinƙa yin baccinta hankali kwance. A ɓangaren Shaidu ko ya duba hanyar da za ta iya biyowa ta tardo shi ya fi a ƙirga, amma shiru bata dawo ba. Ƙwarai ya yi tunanin za ta dawo ɗin saboda doka ɗaya ya saka mata a cikin abin da zai sa su shirya. Dokar ko ita ce ta yarda ita ce sanadiyar zubewar cikinsa, ta yadda za su zauna su yi maganar fahimta, har ma ya hana ta shan koma menene da zai iya haifar da hakan gaba. Dan ta ɗauki maganarsa da mahimmanci sosai, ta yarda da abin da ya faɗa, amma ta ƙi ta yarda da hakan. Tsabar taurin kai ta ƙi ta yarda da haka. Ita ta ƙoƙarin kaima mai son sa hari kawai take, ko mai tunanin yarinyar nan? Allah ya kyauta. Sai da duk yadda zuciyarsa ta kai da ƙeƙashewa, yanayinta da yanayin fuskarsa sun kasa fita daga idanuwansa da zuciyarsa. Ya san tana wajen mamanta saboda CCTV kyamarar da ke corridor ɗin da ya haɗe dukkaninsu baki ɗaya. Haka kuma ga key ɗin da Ami ta saka, hakan ya saka shi dafe haɓa a lokacin yana ayyana to fa za ta shiga wa ta faɗan da babu ruwanta a ciki. Shi dai ya zuba ido ne don ya tabbata a irin wannan lokacin ita ma tana cikin irin halin da yake ciki ne. Amma kuma sai ya ga shiru bata zo ba, bata ko wulga ba. Sai message ɗin da Nadiya ta turo masa kawai a wayarsa, ko wayar bata duba ba balle ta neme shi. Lalle za su buga wasan taurin kai shi da ita, sai fa ta nemi sulhu da kanta. Dr. Israel tunda ta duka gaban mahaifinta ta rinka zayyane masa maganar ƙarya da haɗe-haɗen da ta tsara a ƙwaƙwalwarta. Don kaiwa ga gaci yake kallonta da saurarenta cike da mamaki da kuma tsoron farcinta. Mahaifiyarta da ke zaune ta sauke ajiyar zuciya tana dubanta, ta ce, "Yanzu dama sai da maganar nan ta fita Israel? Ina ce da kika min maganar nan na baki shawarar cewa ki yi haƙuri da wannan maganar. Kin ga su manya ne, ba mutanen da za a kai wa wargi ba ne ba. Na faɗa miki kawai ki dage da addu'a ki cire maganar a ranki. Amma shine dan rashin wayo zaki je filin asibiti a ranar da matarsa ke cikin asibitin ba lafiya. Kin san kuwa ai duk wanda kunne da ido akan ki yake, ke likitarta shine zaki yi wannan waya da ƙanwarki. To ke yanzu ko kunya faɗin wannan kalaman ma baki ji ba? Ai mace ba kunya ne?" Izran ta sake tsumewa tana kallon maman ta ce, "Mama, ki yi haƙuri. Da a ce ina da hali da na cire ciwon da ke raina na huta, saboda ni ma na san ba abin wasa ba ne. Sai dai mama, kin ga ko a musulunci ba a hana ba. Asali ma matar fiyayyen halitta ta farko Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, kin ji abin da ya faru tsakanin su. Mama, darajarsa ta kai ta wanda aka yi duniya domin sani da za a rinka cewa ya fi ƙarfin hakan nan. Shi ba shi fa da zuciya, ba shi da zuciyar a ƙirjinsa da zai dube ni ne mama?" Ran mamanta ya ɓace tana duban ta ce, "Kin san Allah Izrain, haka kawai nake tsoron da wata a ƙasa. Tunda kika ƙi yaron nan kika nuna san bai maki ba. Ƙarshe na gane dogon burin kike ɗawainiya da ke. Nake kyautata zaton wannan ma da wahala in san ne. Kike maganar darajarsa da mai daraja, wanda ya fi daraja daraja sallallahu alaihi wasallam. A'a bai kai ba. Shi ɗin me zai kai ko da darajar barin gidan masoyinmu? Amma ke fa, ke ɗin wace ce? Taki daraja a jere da darajar wacce bata ɗauki duniya a bakin komai ba.
Ke ce kika saka duniya a rai, kika ɗauke ta da zafi. A da mahaifinki ya riƙe matsayi masu yawa a ƙasa, a yanzu da ya ajiye komai, ke kin dage cewar baki san zancen ba. Ko a yanzu sai kin yi yadda kike so ko? Ba laifi, ga wuri ga mai doki. Sauran su kuwa, ina mai tabbatar maki in har da gasken kukan nan da kike yi har ranki ne, kaɗan daga cikin wanda kika sa mijinki ne a nan a zaune a gaban mahaifinki. A lokacin da kika nuna ke fa ba za ki aure ba, ya nemi dalili da na kasansa, kuma kika nuna kawai dai ke ba za ki iya zama da shi ba ne. Har mahaifinsa ya bashi umarnin sakinki. Idan baka je inda ake son ka da rawar jiki ba, dama dole ka nufi inda kai ke so da rawar jikin nan. Halima, amma ba na ce a bar maganan nan ba, mahaifinta ya faɗa yana duban mahaifiyarta. Kai ta girgiza ta miƙe tana faɗin, Allah ya ba da haƙuri. Amma gani ne na yi maganar nan sam babu tsari a ciki. Gabaki ɗaya sai kukanta ke min shige da na munafukai wallahi. Bai kuma ce mata komai ba sai da ta bar wajen, sannan mahaifinta ya fuskance ta ya ce, Izran, ɗago ki nutsu mu yi magana. Izran ta zauna inda mahaifinta ya nuna mata, jikinta duk a mace, saboda bata taɓa tunanin samun matsala akan lamarin nan daga wajen mahaifiyarta ba. Ta sakankance cewar mahaifiyarta sai ta fi kowa farin ciki saboda irin yadda take ƙaunar sarkin garin nan. Hawan sarki bai taɓa wuce mamanta ba. Duk wani abu da ya shafi sarautar Damagaram, mahaifiyarta na yi masa son so fi sabilillahi. A lokacin da ta zo mata da maganar cewa an ɗauke ta matsayin wacce za ta rinƙa kula da matan mai martaba, irin farin cikin da ta yi ba kaɗan ba ne. Kuma shine yanzu sai ta zo da wannan bayanin, yaya za ta yi kenan? Da kula sosai ya dube ta da kyau ya ce, Izran, kin san girman furucin bakinki kuwa? Kin tabbata abin da kika faɗa gaskiya ne, Izran? Izran ta riƙe ƙasar rigarta da ƙarfi don samun ƙwarin gwiwa, domin ita ta riga da ta san cewa awon da ta yi babu wanda ya isa ya ƙaryata. Tunda ta daka result haka ne. Kuma maganar waya kuwa, sai da ta gama tsara koda ta kwana babu abin da za ta faɗa ta fidda kanta, sannan ta tsara abinta. Da haka ba ta da wani tsoron a gane gaskiya. Abin da ta faɗa kuma aikata shine gaskiya. Da haka kanta a ƙasa ta ce, Daddy, na rantse maka iya abin da na sani kenan da kuma laifin da na san na yi mata. Mahaifinta ya yi shiru kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, tashi ki je, zan neme ki idan na yi tunani. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da fargabar abin da ke iya zuwa ya dawo. A ce cikin ranta saƙe-saƙen da take yi shine gwara ta kwana da shirin ko ta kwana. Idan har ƙaramin abu ya nemi zame mata babba, to kuwa sai ta bar garin, saboda irin yadda kowa ke mata hannunka mai sanda da shiga lamarin gidan sarautar nan. Idan har aka yi rashin sa'a ta nemi kwana a cikin matsala, gwara ta kwana da shirin barin garin, don ko babu mai kai ta prison wallahi. Mahaifinta ya jima zaune yana tunanin hanyar da ya dace ya bi. Abu ɗaya ya gama yankewa shine zai je da kansa don ya nema mata afuwa, domin ba zai so a ce faɗan nan yayi nisa ba. Idan har yayi nisa, tabbas fita sai ta gagare ta. Gashi yau ya dace ta yi aikin dare, amma saboda tsoron kar a je in ta fita wani abin ya sake faruwa, yasa ya ce ta zauna zai yi tunani. Sai dai matsalar ɗaya ce, a yanzu anya yana da wani ƙarfin da zai shiga fada kansa tsaye? Baya tunanin in har yana da wannan ƙarfin, domin a lokacin da ya ci nasa zamanin na matakin gwamna, sosai ya ƙi ba da haɗin kai a yi gyaran ƙasa a taimaki 'yan ƙasa da sarki. Asali ma ya nuna musu shi fa ba sa'an yinsu ba ne ba, sai dai yana kyautata zaton dole zai samu 'ya'yansa Damagaram, wanda ya tabbata in dai har ya yarda, to ko a waya ne zai iya samun mai Damagaram da zancen, kuma za a kashe wutar fitinar. Wannan mafitar da ya samu ya sa ya kwanto da wuri, saboda ya yi fitar wuri don ya je har ƙauyen Magarya. Yayan nasa shine mai garin Magaryar, mutumin mai Damagaram ne sosai da sosai, suna da zumunci da juna. A garin Magaryar, mai Damagaram na da garake da gonaki wanda suke ƙarƙashin kulawar mai garin Magarya. Sosai yake zumunci da harkar kasuwanci, domin kai Damagaram akwai son kiwo da shuke-shuke sosai. Yana da yaƙinin idan ya je ya sanar masa abin da ake ciki, shikenan abin da ya yanke sai su yi. Washe gari tun da safe ya ɗauki hanyar ƙaramin garin Magarya a cikin motar wajen Israel ɗin, domin tasa sai da aka zo fitarwa ta ƙi tashi. Ko dan ya jima bai hauta ba ne kuma ba a kunna ta ba. A dole dai ya hau motar Israel ɗin ya tafi. Ita kuma ya mata kashedin kar ta yarda ta fito nan da nan, saboda idan wani abu ya same ta kafin a samu maslaha, babu abin da za a yi sai dai a bata haƙuri a kuma yi wa yaran gidan mai wuƙar yanka faɗa shi kenan kawai. Tafiya ce da ke ɗaukar awa 2 ko ƙasa da haka daga Damagaram zuwa ƙauyen, don ma hanya ce da bata cika kyawu ba, sai an bi wasu guraren a hankali. Shi ya sanya ya ɗan jima a hanyar kafin ya ƙarasa ƙauyen. Ƙwarai ɗan uwansa ya yi mamakin ganinsa.
Duba da basu yi wayar cewa ga yanan zuwa ba, sai dai a lokacin da ya sanar masa damuwar da aka shiga, sai shi ma hankalinsa ya tashi. Cikin yanayin damuwa ce, "Subhanallah, ai da a ce a lokacin da sarkin bulala ya kiran fitowarta don ta amsa kiran gimbiya bata fito a kan lokaci ba, da ya riƙe ta, da yanzu haka sai dai mu tarbe ta a asibiti. Ya salam, yarinya, a cikin mutuncinki kin samu wajen aikinki mai daraja, ki nemi ɗauko wa kanki matsalar da za ta hana ki walwala a garin da aka haife ki. Mutanen nan da ka gani suna da kusanci da talakawansu sosai da sosai. Talakan garin Damagaram dan dan a mace ne idan aka taɓa darajar sarkinsa. Ya za ta saka kanta a tsakiyar fitinar tauraron mutane masu faɗar a mutu irin jama'ar Damagaram ne? Ina ga yanzu abin da za mu yi kawai, bari in yi kiran lambar malami. Tun da ƙarfe 10 ce ta yi, na san zuwa 11, 12 sarki zai yi fitar safe zuwa ɗakin tarihi su yi ɗan zaman minti 30 da suke yi. Daga nan komawa yake ɓangarensa, sai idan ya yi sallar la'asar yake yin zaman sirri da baƙin cikin gida na awa ɗaya. Bayan nan ne idan yana da shari'a babba da tafi ƙarfin su Shamaki yake zaunawa ya yi da kansa. Misali, shari'a ko ta 'yan siyasa, ko abin da ya shafi kisa, ko abin da ya shafi wani tsagera, ko abin da ya shafi wani babban ɓarawo dai da sauransu. Bari mu yi kira mu ji ko zai saka mu a cikin zaman awa ɗaya ta sarki, sai mu yi aniya mu je Damagaram ɗin. Ka shirya sosai, sai mu je mu wuni a fadar har yamma. Insha Allahu idan dai muka ba shi haƙuri da kanmu an gama. Zai yi wa kowa magana kuma ba za su take abin da ya faɗa ba, tun daga kan mai babban ɗakin har zuwa yaran fada. Ajiyar zuciya mahaifin Israel ya sauke ya ce, "Allah ya sa. Ni ba abin da ya fi damuna irin yadda ajiya ma ta dawo a tsoracen nan, ta yi ta kuka. Ƙwarai ta yi laifi saboda ba a yi musu hayan nan ba. Kuma da a ce ta bi shawarar mahaifiyarta da ta samu mafita, saboda ai Allah ya halicce sa, bai fi ƙarfin ikon Allah ba. Kai ita da kanta matarsa sai kaga Allah ya saka mata ƙaunar abin aranta, balle shi. Amma sai ta rinka ganganci irin wannan. Mata kuwa da lamarin kishi ai ba a magana, sai dai a yi shiru a bisa da addu'a." Bai ce masa komai ba sai zaunawa da ya bayan ya ɗauko wayarsa ya shiga cikin sim ya ɗauko sunan malami, sannan ya tura kira. Ta jima tana ringin har ta katse ba a ɗaga ba. Ya sake tura kiran da fatan samun sa a na biyu, dan idan bai ɗaga ba yanzu sai gobe kuma yake da damar sake kira, in dai ba kiran wani tashin hankali ba ne, misali in ba hari aka kawo garinsa ba. Allah ya taimake shi kuwa. Ya ɗaga kiran a na biyu. Gaisawa suka yi, malami na sake tambayar sa iyali da jama'ar gari. Da mutuntawa mai gari ya ce masa, "Alhamdulillahi malami, kaga na yi kira ko? Cewa na yi ko za a ba mu damar ganin mai martaba yau a zamansa na yamma?" Malami ya ɗan yi shiru, ya juya ya sake buɗe littafin karɓar baƙi ya duba. Ya ga i yau ba shi da wani zama na cikin gida sai shari'ar da ke gabansa har guda huɗu. Da haka ya ce, "Kai da wa za ku zo?" Mai gari ya ce, "Ni da ɗan uwana ne, ƙanina ɗan Damagaram." Malami ya sake yin ɗan tsayi sai kuma ya ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Ya fara katse kiran yana tunanin me mutumin nan zai zo yi, don ya tabbata tafiyar ba ta mai garin bacci ba. Tura tunanin ya yi miƙe yana sake gyara wajen da mai martaba zai zauna idan ya shigo. Wani lokacin yakan ɗauki littafi ne ya nazari a ciki, wani lokacin yakan zaƙulo littafin tarihi ne ya buɗe ya baje a hau fafatawa, domin zai rinƙa canko duk fejin da ya niyya ne ya yi wa jama'arsa tambaya a ciki. Idan aka yi sa'a aka rasa mai bada amsa, da ƙyar wani ya samu, to fa wanda ya samu ɗin zai samu kyauta mai girma mai kyau. Shi yasa har dogarai suke zuwa su bi layi in dai aka ce mai martaba ya ɗauko littafin kundin tarihin garuruwa. A ƙauyen Magarya kuwa mai garin shigewa ya ciki shi ma ya shiga shiryawa. Ya saka tufafi mai kyan gaske, ya ɗora hularsa, ya ɗan zagaye fuskarsa da sassauƙan naɗi, sannan suka ɗauki hanyar Damagaram. A lokacin da suka ƙaraso tuni an fara sallah azahar, da haka sai da suka yi sallah sannan suka shige gidan mahaifin Izrin. A nan ma shi ma shiryawa yayi. Suka taɓa abinci sama-sama sannan ya sanarwa mahaifiyarta abin da za su je yi. Ta yi masa addu'a da fatan dawowa lafiya. Bayan sun tafi ne ta samu Izran a ɗakinta wacce ke sheƙa barcin rana. Ta tashe ta fuska a ɗaure ta ce, "Izran, kina nan kina barci bayan kin ɗaga mahaifinki hankali ko? Sai ki tashi ki yi jira don ya tafi fadar mai Damagaram yanzu." A zabure ta miƙe zaune daga kwancen da take hangen mahaifiyar tata. A birkice ta ce, "Ya tafi fada? Kamar ya ya tafi fada?" Mamanta ta yi mata duban takaici ta ce, "Baki gane meye fadar ba ko me kike son ganewa?" Ganin yanayin maman nata ne yasa ta yi shiru kawai ta miƙe ta nufi bayanta. Ta rufo ta je wajen miro tana damtse leɓenta.
Ita fa ta san darajar kanta. Ita fa babu wanda zai rinƙa neman wulaƙanta ta akan zaɓinta. Ita maman waye ya mata auren dole da za ta dage sai a kanta? ‘Yan uwanta waye aka yi wa auren dole ne da ita za a ce sai ta zauna? Ita fa tun farko kyansa ya ja ta. Domin a lokacin da babansu ke da 'ya'yan banki, kuɗin ba su ne a gabanta ba. Shi yasa har ta yarda tafiyarsu ta yi nisa ita da shi. Kuma a lokacin shi ɗin ma yana karatun lauya ne. Ai ta zata an yi abin kirki, amma tsabar rashin aiki a garin nan, sai ka yi dogon karatun ka ka ƙare a malamin makaranta? A'a, ba za ta iya kayan wahala ba. Aikinsa tun da ya asdan ya ragu, uwa uba kuma kuɗi dama ba su zauna ba balle su ragu. Ba shi da su ne kawai ake so a takura ta. Ita yanzu abin da ya fi damunta tafiyar babanta shi kaɗai fada. Ita da ta so a ce an je da ita ta ƙara narkewa ta taɓo zuciyar tausayin da aka ce yana da ita ko an dace. Amma shi ne sai yi tafiyarsa? Kai, dole dai za ta fita yanzu saboda dole ta san abin da zai faru kafin babanta ya dawo ya sanar mata. Ya ma ta yi tuni an fito daga sallar la'asar tuni, amma har ƙarfe 4:30 ta yi mai martaba bai shigo ɗakin da yake ganawa da baƙin gida ba. Amma kasancewar bai sanar cewa ba zai fito ba yasa aka ci gaba da jiransa har ya fito. Kusan ƙarfe 5 Shamaki ya shige falon ya kai gaisuwa. Na ya sanar da waɗanda ke jiran iso, shin a ba su damar su shiga ne ko ba yau ba. Mai da magaran ya lumshe idanuwansa haɗi da furta, "Su shigo." Daga haka Shamaki ya sake dukawa yana sake godiya, sannan ya miƙe ya fice don shigo da mahaifin Israel da yayansa, wato mai garin Magarya. Shamaki ya fara shigowa bayan sarkin bulala ya buɗe ƙofar, ya sake dukawa yana sake yi wa mai da magaran bangajiya, sannan ya ba su damar shigowa. A inda Shamaki ya duka su ma suka duka, suna jimƙe hannuwansu na dama suna kai gaisuwa a wajen mai wuƙar yanka. Mai da magaran ya murmushi yana duban su da ya ɗaga hannunsa, sannan Shamaki miƙe fita yana faɗin, "A gama lafiya, a fito lafiya." Bayan fitarsa mai garin Magarya ne ya sake dukar da kansa ya furta, "Takawa lafiya mai garin garina, takawa lafiya sarki, takawa lafiya bijimi gagara gasa. Allah ya sa da mun samu mai da magaran akan gabar da za mu iya kawo kokenmu ne."